الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Dole ne ayat tana da alaka bi umuri din da aqibatul insan fil akhirah, ƙarshen mutum a lahira. Kowa ya kyautata aiki, sannan kuma ya taimaki iyalinsa. Ka nuna musu Allah, ka fara sanar da iyalinka Allah, kuma ka nuna musu cewa kai Allah kake so, kuma zaman lafiyar shine su bi Allah, ko kana raye ko baka raye. To ko mutuwa kai suka fanɗare, ka sauke nauyi. Amma ka wayi gari ka gina gangan jikin ɗanka a duniyance, ka nuna masa luxury na rayuwa, amma baka nuna masa lahira ba. Ba ruwanka in bai je sallah ba, ba ruwanka inda yake in baya zuwa yana ibada, ba ruwanka yana karanta Qur'ani ko baya karantawa, ba ruwanka in yana da alaka da mutanen kirki masu addini ko yana ba ruwanka. Amma dai kai ka rufa mai asiri na duniya, to lahira fa? Kar fa a zo a lahira ya zo kuna tsinanne ne da shi, ya ce ka zalunce shi, ka gina mai duniya baka gina masa lahira ba. Matakin rayuwar ɗan adam kala-kala ne. Na farko akwai marhalatul jinana, wato lokacin da mutum yake ɗan jariri a cikin cikin mahaifiyarsa. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya ce mataki na farko shine Allah ya san ka, ya san rayuwarka, ya san lokacin da kake ɗan jariri a cikin cikin mahaifiyarka baka san komai ba. Shi ya ci gaba da ɗaukar rayuwarka, ya ci gaba da kulawarka. Marahilun numunaka fi batni ummika, marhala marhala, tauran ba da taur, mataki bayan mataki. Ayoyin Qur'ani sun yi bayanin haka. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, ɗaya kenan. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, biyu kenan. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al-'idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. An halicce ka da tabo, sannan aka sa ka zama digon mani. Babanka Adamu tabo ne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asalin mu gaba ɗaya ƙasa ne, shi yasa duk wanda ya mutu sai gatansa shine abun da rami a mai da shi asalinsa. Allahu akbar. Wanda bayan wani lokaci zaka je ka neme shi baka same shi ba, ka yi dissolving a cikin ƙasa. Sannan kuma aka samar da kai, babanka kenan Annabi Adam. Sannan hayayyafan ɗan adam sai aka ce ya rinka rayuwa ta hanyar ɗigon mani. Daga nan ɗigon mani sai kuma mutum ya zama gudan jini. Gudan jinin nan sai ya zama gudan tsoka, shine fa khalaqna al'alaqata mudgha. Ina irin tsoka da ake yankawa a sa a miya a tauna, to kowane ɗan adam sai da ya zama irin wannan tsokar a cikin cikin mahaifiyarsa, ba kashi ba komai. Fi qararin makin. Sannan daga nan tsokan nan abin da Allah yake fara yi sai kuma halittan kashi. Fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawna al'izama lahma. Muka yi kashi inji Allah. Bayan mun yi kashin kuma a jikin ɗan adam sai muka lulluɓe shi da nama. Sannan muka ƙirƙiri halittansa. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Akwai marhalatu siba wa tufula, mataki na yarinta. Wannan ina magana akan ɗan jariri da yake cikin cikin mahaifiya.
Yanzu kuma ina magana akan yaro an haife shi jariri, wannan riƙe da shi. Ɗan da aka haife shi farkon haihuwa ana ce da shi tifl, ana ce da shi sabi ko sibiyatun jam'insa. Wannan daga haihuwa har zuwa balaga, duk yaron da daga yau aka haife shi har shekarar balaga, a larabci ana ce da shi tifl ko a ce da shi sabi. Saboda Allah ce wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'adana alladhina min qablihim. Idza balaga al-atfalu minkum al-huluma, idan al-atfal suka kai wato mataki na yin mafarki, balaga kenan, kaga tifl ne. Wannan marhala, wannan stage din, ba nauyi a kanka, ba littafi a kanka, ba alƙalami a kanka. Saboda hadisin rufi alƙalamu an thalatha, anil majnun al-maghlub ala aqlihi hatta yabra, da kuma an-na'im hatta yastayqiz, da kuma as-sabi hatta yahtalim. Duk mahaukaci a duniya, al-maghlubu ala aqlihi, wanda haukar ta rinjaye hankalinsa, mahaukaci ne cikakke tuburan, wannan babu rubutu a kansa, duk abin da yayi Allah ba zai kama shi ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai da hankali, ana ɗora takalifi ne akan hankali, to shi bai da hankali. Sannan mai bacci, mai bacci babu takalifi a kansa, duk abin da kai kana cikin bacci babu takalifi, an yafe ma. Yanzu da wani zai zo yana bacci ya ta mirgina a masallacin, ya mirgina ya mirgina, ya je danne wani yaro, kafin asuba ya kashe shi, bacci yake, ba za a yi hukunci a kansa ba saboda bacci yake yi. Idan mace tana bacci mai nauyi ta mirgina ta danne dan jaririnta, ta hana shi numfashi ya mutu, bacci take, babu hukunci a kanta, saboda anna'im hatta yastayqiz. Inda zai iya yiwa wani a bacci ya ɗauki tsumagiya ya zane wani har ya kashe shi, to shi ma babu hukunci a kansa in zai yiwu. Ai ka san akwai masu baccin da mutum bacci yake ya tashi daga nan ya je bakin titi ya dawo. Ina jin wannan rabin sa aljani ne, rabin sa mutum ne. Sannan manzo Allah ya ce wa anis sabi hatta yahtalim, yaro as-sabi sai ya fara yin mafarki. To shi kansa mafarkin yana da kyau a koya wa yara su gane fa, dan ba lalle ba ne in baka koya masa addini ba ya gane ma wai wannan mafarkin ma me yake nufi. Wallahi da yawa yara suna balaga ba san sun balaga ba. To shi ba kai shi makaranta aka yi mai bayani ba, ko malamin islamiyya yana jin kunya bai mai bayani ba, ubansa bai masa bayani ba, uwar ba ta yi mai bayani ba, ba lalle ne ya gane ba. So zai iya ɗaukan shekaru ko ya ɗauki lokaci mai tsawo ya balaga bai san ya balaga ba. Kenan kaga yaran mu suna bin mu bashi, mu rinka musu bayanin menene ake nufi ma da balaga din, daga wace shekara ne ake balaga. Duk yaron da ya fara kaiwa shekara 15 to a fara sa ido a kansa, in da baya sallah a rinka sa shi yana sallah, in baya kaza a sa shi yana kaza, in yana haɗuwa da mata to a fara raba tsakaninsu da mata, don yanzu sha'awa ta zo masa, zai iya yin ta'adi, zai iya barna. Ana gane balagar yaro ko dai mafarki ko ya kai shekaru ko 15, 17, 17 dai insha Allah wannan babu mushkila ya balaga. Ko kuma tsirowar gashin gaba, amma gashin gaban baki ba farin gashi ba. Akwai farin gashi ƙaramin yaro ma yana iya yi, amma baki mai kauri in ya fara fita to alama ne yaro ya balaga. Wannan fa da shi da ubansa da kakansa duk iri ɗaya ne, littafin da yake kansu ba bambanci. Kaga ka taimake shi ka gaya masa a lokacin wajibi ne ya azumi, a lokacin wajibi ne ya je sallah, a lokacin kaza da sauransu. Da za ka masa aure a wannan lokacin, wannan shekarun, zai iya haihuwa, ko da watakila kwakwalwarsa bata nuna ba. Yarinya ya mace, malaman fiqh suna bayani, takan riga ɗa namiji balaga da wuri. Wannan shine haɗarin. Ya mace takan riga ɗa namiji balaga. Ya mace idan da kwanciyar hankali da nutsuwa, babu wahala a gida, ba nauyi, shekara 9 tana iya fara al'ada. Amma ina so ku gane waye yake sa ido akan wannan. Wace uwa ce take bibiyar yarta? Yarinyar take ƙoshi, take cikin kwanciyar hankali, ba wahala, to da wuri take balaga. Shi yasa 'ya'yan ƙauye ba sa balaga da wuri. Yarinya sai kaga shekara 17 ƙyauƙyau a bushe take har yanzu tukunna, saboda wahala. An ɗebo ruwa, an tafi roron wake, an ci auduga, an je an yi shuka, an ɗebe su a kori kura, an tafi. Wannan duk wahalhalun nan suna sa su daɗe ba su balaga da wuri ba. Amma 'yar birni wanda a mota za a kai ta makaranta a dawo da ita, na farko dai kafin tafi an dafa mata indomi ta ci ta ƙara kumbura da kwai, sannan kuma an dawo da ita cikin mota cikin kaza, ba wahala, ba ta shiga kicin, ba ta taimakon iyayenta, ba ta aikin komai, Yanzu 'ya'yanmu ba abin da suke kurun a zaune suke, billahi azimu, ko dan kwalin uwarsu ba sa iya wankewa, sai dai ta kwanta kurin ta kallo. To nan da nan take balaga, kuma da ta balaga fitina ta zo. Daga nan za ka ta fara, malamai suka ce alama za ka tana dan rubuta abubuwa na soyayya, ko ga tana yawan ɗaukan yara, tana son yara haka, ko za ga wani abu haka alama dai na cewa dai tana dan son alaka da namiji, duk ana ganewa. To daga nan to sai a sa mata kyamara, a kula da ita da shige da ficenta, in ba haka ba za ta maka ta'adin da baka tsammani. Ai wani bawan Allah a gidansa ya tara matan, shi bai kula ba, bawan Allah ana ci ana ta neman abinci. Ya zo gida yana falo, yana cikin ɗaki, ga falo ga ɗaki, ‘yan matan yaran ba su san uban yana nan ba, yana tare da uwar. To dama uwar tana cewa Alhaji yaran nan fa sun kai, Alhaji yaran nan sun kai, kida Allah ba sai sun gama makaranta ba, yara ƙananan yan shekara kaza da sauransu, ba su gama ma kaza ba da waye da sauransu. Kawai sai wata yarinya a cikin su sai ta miƙa ta ina ma yanzu da mijina nake tare, ba ta san ubanta yana ciki ba. Sai uwar sai ta ce Alhaji saurara ka ji, saurara ka ji. Sai ɗayar ita ma sai ta eh wallahi ni ma yanzu da na yi aure da na yi kaza na yi kaza, duk ba san ubansu yana nan ba. Ta ce to kaga abin da nake gaya maka, yanzu ni da kai muna nan ɗaki, uwar kenan take faɗa, ni da kai mun shiga ɗaki mun yi shiru, ka ji abin da 'ya'yanmu suke faɗa. Ai take ya ɗauko daga shi dai gajeren wando, ya ɗauko yar babbar rigarsa ya rata, ya ce don ubanku daga nan zuwa sati kowa ta fitar da mijin da za ta aura, kowa sati ɗaya na bata. Gudu yara suna kaza da sauransu. Malam yaran zamani al'amura sun canja, wasiƙa suke rubuta iyayensu, baba kai mana aure ko a ga matsala. Wallahi wasiƙa za ta mata ce ko a yi mun aure ko a shiga damuwa. Ba gashi nan kuna gani a wayoyinku ba suna ɗaukan hoto, ƙaramar yarinyar ce tana aure, aure nake so, aure nake so, ba ku gani? Ƴaƴan waye? Ba ƴaƴan mu ba ne? To duka wannan yana daga cikin hakkin su mu kula da su. Idan yaro bai balaga ba ba littafi a kansa, amma wallahi yarinya tana shekara 9 nan in ta fara al'ada littafi ya hau kanta. Kuma al'adan nan dole sai an karantar da su yaya take. Akwai jinin rashin lafiya, akwai jini na al'ada. Hadarin kuma shine a wannan lokacin in za ta iya alaka da namiji take za ta iya ɗaukan ciki. To suna da hakkin mu koya musu. Me yasa nake muku wannan bayanin? A nazari ba a koya musu, primary ba a koya musu, secondary da kake ta ba a koya mata ba, wataƙila jami'a ma da zai ba wani wanda zai koya mata ya ce mata ga wannan. Wataƙila kuma baka kai 'ya'yanka islamiyya, ballantana ma malamin islamiyya musu bayani an zo babul haidi, ko kuma har ta islamiyyar ta gama ma gabaki ɗaya ba a zo babul haidin ba. Ka san yana cikin kuskuren da malaman islamiyya su ma suke, sai ga ana karantar da yara 'yan mata amma ba a fiye lura da yanayinsu ba. Akwai darussan da ko ba su iso ba sai a zo a kawo a yi musu bayani. Idan akwai 'yan mata sai a kawo musu babul haidi ko da ba su iso ba, a fara yi musu bayani akan kashe-kashen jini su sani don su samu ilimi. In ba ka ba har a zo a yi aurenta bata iso babul haidin ba. Ban sani ko ana fahimta ta. Marhala ta uku akwai marhalatul ashud, shine kamar ashabab, lokacin da mutum ya kai gabarsa, lokacin da je lokacin samartaka. Hatta idza balaga ashuddahu, Allah ya ce wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Cikin Ahqaf. A nan gurin wannan yanayi kaga sai Allah ya ambaci shekara 40. Wannan marhalatul ashud kenan, wannan tsakiyar rayuwar dan adam kenan. Allah ce 40 sana, tun daga balagar sai ya fara mafarki, akwai littafi a kansa ana rubutu. Shekara 40 ɗin nan shekara ne na nunar ƙwaƙwalwa, shi yasa Qur'ani ya kawo shekara 40. Shi yasa mun yi bayani muka ce ko annabi ma za ga in shekara 40 sai a turo shi a matsayin annabi. Duk wanda ya kai shekara 40 ka bashi ko ina zai iya riƙewa, inda yana da hankali kuma ya yi karatu ya san rayuwa zai iya gudanarwa. In dai matsala ta shekaru ne to bai kamata a zarge shi wai yana da ƙarancin shekaru da zai iya abu kaza ba. Allah ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Ana abin da ake nufi al-idrak wal bulugh. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda.
To wannan shekarun kenan. To akwai kuma marhalatu shaykhuka, mutum ya fara zama Sheikh, ya fara zama tsoho. Wannan marhalatul akhira min marahilil insan, stage na ƙarshe kenan a rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya tsallaka wannan shekara 40 ɗin nan, to ya fara haɗa kayansa. Har da ni da nake muku magana, na fara haɗa kayana tuntuni. Gaskiya nake gaya muku, dan in moriya ce, morewa rayuwa, morewa rayuwa da jin daɗin rayuwa da ka yi abin da ka ga dama, ka bar shi a tsakanin shekara 17, 20, 21, 20, wannan shine ake haukar samartaka, ake komai. Amma wallahi duk wanda ya kai shekara 40 to ya zama family man. Tunanin iyali, tunanin rayuwa, tunanin ya za ka yi ma ya ishe ka tashi hankali. To kama fara haɗawa dan ka yi wa kanka lissafi, ba lalle ba ne ka maimaita wannan 40 ɗin da ta wuce. Shine calculation ɗin. Sai ka duba a cikin garinku mutum masu shekara 80 guda nawa ne a titi suke yawo. Ka duba mai shekara 100 a garin guda nawa ne. Yanzu ba kayan 40 ba, tun da ka ga da yawa babu masu 80, babu masu 90, to kai ma ba mamaki kafin ka kai wannan za a sheme ka. Shi yasa na ce ka haɗa kayanka. Shi yasa aka ce dole ka samu hankali daga nan, ka yi wa kanka mai tunani mai kyau. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala zai baka, to jarrabar ka zai yi. Kuma ku duba wani hikima ta Ubangiji, Allahu akbar. Dan Allah ya nuna mana kun ga wannan rayuwar ba ta da tabbas, to kuma samun duniyar a tara ta ɗin ta samu ko matsayi na mulki ko na sarauta, kuma dole sai ka ga sai mutum ya haura wannan shekarun. Yanzu ko kuɗi ne mutum yake jin yana gadara, yana da dukiya, yana da wannan sauransu, insha Allah kafin kuɗin su nuna su yi ƙarfi da zai kaza zai kaza, kaga dai ya kai shekara 40. To a lokacin zai zo ya gina gidan da zai iya shekara 100 wannan gidan, in Allah ya so da wannan gidan na magada ne, ka ganshi ko kar ka ganshi, haka abin yake. Shekarunka suna tafiya, kana da kusantar kabari, kuma Allah na da tara maka duniyar. Kana kusantar kabari zaka tafi, kuma Allah yana baka sarauta, yana baka mulki. A lokacin in ba sa'a kai ba, billahi azimu sai ya fi yaro dan shekara 25 burin zaman duniya. Shine wani malami ya rubutu yake cewa duk da ka san wani abu na jin daɗi na duniya, ka ba shekara 10 ka gama da shi. Iya shekara 10 ne. Me ne jin daɗin duniyar? Me jin daɗin duniyar? Yanzu kaddara a ce mutum ya sayi mota mai kyau, da wahala ka shekara 10 da ita, duk yayinta da ake yi. In Allah ya sa da in dai ta shekara 10 an daina yayinta. Yanzu ba shekara 10 ake ba, shekara 1 shekara 2 ne ka saye ta kawai, sai kana yawo ma za ga wata karuwa ma tana hawanta a garin ku. Ka kashe miliyoyin kuɗi, kullum sababbi suke yi. Daga nan kuma da kaga ta yi yawa a gari sai ga ta ishe ka, sai ka fara sayar da ita ka nemo wata kuma. To jin daɗin abin ka more masa za ga ɗan shekaru ne kaɗan. In gida ne ka gina, duk gidan da ka shekara 10 a cikinsa, wallahi ka gama cin moriyarsa. Wallahi sai ka je ka ga wani gurin ya tsufa, sai ka ga wani gidan da ya fi naka. In mata ce ka aura shekara 10, a masha Allah tabarakallah, sai ka ga wacce ta fita. In mulki ne kake ka shekara 10, waɗanda kake mulka ma sai sun ce kai wanda ka sauka. To ku gaya min wai meye abu mai daɗi ne da mutum zai zauna ya ji shi sama da shekara 10 nan? To wasu ba sa ma cika shekara 10 Allah yake tafiyar da su. To shi yasa in mutum ya kai wannan marhala ta shekuka, to ya kamata ya nutsu. Magana ka ta sha bamban da ta yara, mu'amala ka ta sha bamban da ta yara. In mulki kake a ga maturity a cikin maganganunka, a ga maturity a cikin mu'amalarka. Amma mutum ya kai marhala shekuka ɗin nan yana shirme, to wannan ana jiya masa tsoron ba lallai rayuwar ta yi masa kyau ba. To malamai sun yi ta maganganu dangane da wannan marhala ta shekuka, suka yi saɓani wani shekara ne farkon marhalar shekuka, a ce mutum ya zama tsoho, daga wani shekara ne?
Wasu suka ce 40 ɗin nan, wasu suka ce a 50 dai, farkon shekara 50. In mutum ya 50 to wannan fa ya zama tsofo. Amma dai babu saɓani, duk wanda ya tsallaka wannan shekara 40 ɗin to ya hau, ya je peak, ya gangaro, gangara ne. Idan kuma ma Allah ya baka sama da shekara 80, shekara 100, ina tabbatar maka akwai abubuwan da da yawa za a yi su a duniya ba kai. Za a zo a ci abinci mai daɗi a gidanka, wallahi ba kai. Za a saka riga a ji daɗinta, wallahi kai ba lallai ne ka saka ji daɗinta ba. Kuma wallahi motar ma za a tuka a ji daɗi abin nan, kai sai dai a jefa ka a baya ana janka. Ko da kaddara a ce an baka sama da wannan shekarun, yanzu duk wanda yake da shekara 100 da wani abu, ba wato kaɗan ne daga cikinsu wanda za su iya takawa daga gida su zo masallaci. Saboda me? Yanayin ma rayuwar da muke ciki, abincin da muke ciki ma it will not support it. Amma akwai wasu za ga suna sun fi, za ka ga suna da shekaru sun fi mu daɗewa. Akwai yanzu mutane a duniya, wasu ƙasashe za ka sun fi mu daɗewa, amma mu ba ma daɗewa. Saboda mu matsaloli, haɗarin mota ya kashe mutane, a yanayin abinci da ake ci bayi da kyau, abincin baya supporting, ka je kana cin wannan akwai matsala, kana duk a haɗa ka da ganye sai ka ce akuya kullum ka ta cin ganye ɗan bala'i. Kuma shine zaman lafiya. Ganyen nan haka ake cin sa bai da daɗi. Wani ya je ya shuka zogale a bayan gidansa, wai an ce wai mai cin zogale wai baya mutuwa da wuri. Wallahi malam haka muke yanzu nan. Ni da nake muku magana na muku wa'azi, kuna gani na garau da ni, matashi ne ni da saura tukuna har yanzu. Amma wallahi in na samu zogale, da ka bani nama gwanda ka bani kuɗin zogale. Saboda an nuna mana cin zogalen nan yana da amfani. Wallahi nake gaya ma. Kwanan nan ma wani zo yake mun nasiha, ce malam kaga harkar kitsa kitsan nan da cholesterol nan da waye da waye, ka je ka nemo zogale a ƙauye a daka maka shi, a rinka sa maka shi, shine Lipton ɗinka. Yanzu haka mutane suke shan zogale Lipton. Ya za a yi? Wuya kenan. Kaga da mun gudu mun bar ƙauye, yanzu dole mun koma muna nemo kayan ƙauyen, dole mu ci saboda mu yi surviving. Irin waɗannan abubuwan idan kuka har haɗa su, akramaka Allah, ka dunkule su, sai ga wai me abin yi ne, me abu mai daɗi. Yanzu idan ka da masu mulkin mu, aga wane yana mulki yana jin daɗi, ana masa jiniya, wane ana kaza, wane ana kaza, galiban su kuma ba su da lafiya. Wallahi wani mutum babba aka gaya mu aka sannan aka ce ai duk sati biyu sai ya je America an tsiyaye jinin sa an zuba mai sabo. Automatic visa yake da ita. Sati biyu kaga ya gamu da bala'i. Sai ya je Ingila sai an tsiyaye shi gaba ɗaya a zuba wani abu. To wannan Allah ma ya taimake shi ya jefa shi a layin mawadata. Da layin talakawa ne da ya daɗe da mutuwa tuntunin wallahi. Allah ya mana afuwa. To haka Allah yake tsara mana rayuwa don ya nuna mana babu tabbas, babu garanti. Wasu suka ce wannan marhala ɗin ita ce marhalatul ajiz, gajiya. Za ga mutum ya gaji, aikin da yaro ɗan shekara 30 zai wallahi ba ka iya yi ba. Abincin da yaro zai tsaya ya sa a gaba ya ci ya ƙoshi ya masa duka na fitar hankali ba za ka iya ba. Za a tara maka nama wallahi sai ka ci cinya ɗaya ta ishe ka. A tara maka abu mai daɗi ba za ka iya ci ba, sai dai ka tsitsinta saboda ka cire banka tun da. Sai za'af, sai kharaf. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Yace in kun kai ashud nan da na yi bayani, wa minkum man yutawaffa, akwai mai mutuwa a wannan yanayin. Wa minkum man yuraddu ila ardalil umuri, akwai wanda ake jinkirta masa ya kai shekarun tsufa. Ardalil umuri, shekarun, subhanallah, irin mutum ya tsufa, kaga mutum ya tsufa yana kashi a wandansa, tsufan ya kai sai dai ya fitsari ana sa masa famfas. Akwai wanda da yawa fa yanzu da famfas suke rayuwa, yanda ake sawa yaro ɗan shekara 1 shekara 2 famfas, shi ma da famfas ɗinsa na manya shi ake ɗaura masa a ciki, zai kimtsa komai a kwance aje a zubar. Kuma yana nan yana so ya ci gaba da rayuwa, shi kar ya mutu. Ko mutum kaga ya zo yana wani abu na yarinta, shine arzalil umur. Allah yake cewa Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Da yayi ilimi, amma in ya zo arzal umur ɗin nan, to kuma sai zama bai san komai ba. Marhala ta ƙarshe ita ce marhalatul nihaya, ƙarshen rayuwa, marhalatul maut, nihayatu kullu nafs. Kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Ka'ab bin Zuhair ya faɗa a cikin ƙasidarsa ta Banat Su'adu: wa kullu ibn unsa wa in tala salamatuhu yawman ala alatin hadba'a manqulu ko mahmulu. Duk ɗan adam da ka sani, komun zaman lafiya da lafiyar da ya samu, in ji Ka'ab, ya ce to wallahi wata rana sai ka gan shi akan makara ana ɗauke da shi. Wa kullu ibn unsa wa in tala salamatu, komun gadarar lafiya da Allah ya bashi. Akwai wanda suke mutuwa malam lafiyar su kalau, shi baya ma zuwa asibiti, shi ba a taba kwantar da shi ba, amma lokacinsa ya yi wallahi sai ya tafi. Daman ɗayan biyu ne, ko dai ka raka makara ko a raka ka. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul igtirabi. Mai zuhudi ya ce a hankali za a ɗauko mutum daga tafkeken gidansa, daga dogon bene, daga wurin da ya ƙayata shi don ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, yana ji yana gani sai a ɗauke shi. Wata mata take gaya mana, ɗalibar mu, tace wata rana mijinta babban alaji, tace wallahi malam muna kwance kawai sai na ji mutumin nan yana da daddare. Tace alhaji lafiya? Yana wani numfashi. Tace ruwa zan kawo, ba magana. Yana wani numfashi yana girgiza, yana cikin bacci. Tace wallahi kafin ta fita ta je ta dawo ya mutu. In fact billahi azimu sai da aka zo aka ce ba a yarda da mutuwan nan ba, kashe shi ta idan ta ci gado. Ta ce kuma wallahi haka na ga ikon Allah, mutumin nan haka kurin ya mutu. Aka gangaro da shi daga ɗakinsa wanda yaransa ba su isa shiga ba. Ko mata sai ta danna ƙararrawa ya ce oya oke shigo. Haka aka ɗauke shi. Muzakharafa, wurin da an ƙayata shi, ila baiti turab, ka kai shi gidan ƙasa. Permanent house kenan. Wannan is temporary. Gidan ƙasa. Fa yudau fihi mahjuran wahida, ya ce za a sa shi an abun ƙauracewa. Kamar abun ƙauracewa. Haka nan kalla, duk yadda matarka take son ka, duk yadda ɗanka yake son ka, duk yadda aminin ka yake son ka, ana kai ka kabarin nan maza maza suke a dawo gida. Ba wanda zai maka kara ya ce mun kai shi da safe ƙarfe 7 bari in taya shi hira har zuwa ƙarfe 10 na dare, wallahi ba za su tsaya ba. Kuma wani abun mamaki, wanda ya fi son ka shi za a ce zo ya saka. In za a sa sai a ce ina yayansa, su za zo su kama ka su saka. In mata ne ina mijinta, ita za shi zai ɗauke ta ya sata. Idan uwa ce ina ɗanta, shi zai sa. In uba ne ina yayansa, su za su sa shi. Ko kara ba mai maka kara ya ce bari ya zauna, alƙalli ya zauna kusa da makabartar, ga ɗan uwana yana kwance. Su danna ka su tura maka ƙasa. Haka aka yi wa babanka, haka aka yi wa mahaifiyarka, haka aka yi wa abokinka, haka aka yi wa makocin, kuma wallahi kai ma haka za maka. Shine mahjuran, abun ƙauracewa. Ba wanda yake son zuwa makabarta sai larura, ziyarar ma ba zuwanta ake ba. Wahida, shi ɗaya. Ahata bihi shuhubul igtirabi, abubuwa baki su ta zuwa maka. Manzo Allah ce mummunan aikin mutum sai a mayar da shi wata halitta ya zo ta tsoratar da kai tun daga kwanciyarka har tashin kiyama. Mutum zai ce me wannan? Sai ce ni ne aikinka da kai ta yi na barna. Mumini bawan Allah na ƙwarai, karatun Qur'anin sai zo su ta hira, sallarsa ta dare sai zo su ta hira, sadakarsa sai zo su ta hira, aikin alherin sai zo su ta hira. Wanda ya aikin banza kuma wannan mummunan aikin ake mai da shi wata halitta mai ban tsoro, sai ta zo ta rinka firgitar da shi. Malam ko bacci kai aka yi maka wani mafarki na ban tsoro, wallahi haka zaka tashi baka da lafiya da safe. To ka tuna wanda yake cikin kabari har kiyama ta tashi ana ta firgita shi. Yan uwana, ya ku matasa, mu yi koyi da halin waɗannan sahabbai da zan irga, matasa wanda suka samu tarbiyya a makarantar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ga Zaid dan Sabit, kowa ya san Zaid bin Sabit, yaro ne ƙarami, duka duka wannan bayanin da zan baku yana shekara 16 a rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad a cikin Musnad, ya ce kai Zaid bin Sabit, je kaka koyo mana yaren Yahudawa. Ku ji dan Allah, ku ji wannan hadisin don Allah, ina so ku gane shi. Ku riƙe sahabin Zaid bin Sabit, shekarar 16, annabi ya ce da shi ya kai Zaid bin Sabit, je kaka koyo mana harful Yahud, yaren Yahudawa. Sai wani yanzu ya zo ya ce maka boko haramun ne. Yanzu nan kaga dai ba aya da ta Qur'ani zai je koya ba, ba kuma hadisin annabi zai je koya ba, yare. Yace saboda ba ni da aminci a kansu, za su iya ha'inta mu, za su iya yaudarar mu. Ashe akan iya tura musulmi ya je ya nemo yaren wani ilimi, Faransanci ne, Turanci ne, Yahudanci ne, menene, ya koya ya kware don ya taimaki addininsa. Annabi da kansa ya ce je koyo mana. Bari da baka wata hujjar. Idan aka je yaƙi aka kamo ribatattun yaƙi cikin waɗanda kafiran nan ba musulmi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku daddaure su. Daga cikin aikin da za mu yi, za mu ɗebo musu ƴaƴan musulmi a Madina su rinka koya musu karatu irin nasu na can, su koya musu yarensu, saboda in ƴaƴanmu sun girma sun tafi kasuwanci sun iya yaren. Wannan fa duk yana nan a cikin littafi a rubuce. So ilimi ƴan uwana abun so ne, kuma dole ne mu raba kawukanmu. Wancan ya wakilce mu a can, wannan ya wakilce mu a can, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, saboda kar mu zo mu gadarwa kanmu kaskanci da ci baya. Wallahi idan ba ku yi ba, akwai abin da za a zo ana damawa ana yi, wallahi tallahi ba ku a ciki. A yanzu ma ana yin yaya, ballantana babu ba a yi. Ya ce to je kai. Kenan wannan yana nuna malamai suka ce yaron da yake shekara 10 a wannan lokacin ya kamata ya je karatu, ya tafi university, ya je karatu, ya je courses, ya je ilimi, ya yi amfani da wannan shekarun nasa ya tara ilimi don zai masa amfani nan da shekara 20, 30, 40. Me yasa Annabi bai nemi tsofaffin sahabbai ba? Saboda lokacin su haƙuri. To kuma me yasa kuke sakaci da 'ya'yan kuke barin suna yawo? Yanzu yau da zaka je bakin tasha a garin nan, karab kasab masu ɗura ashar da shan wiwi da zage-zage duk 'ya'yan musulmi ne. Me yasa? Wata rana an kamo wani sako cikin dare, zan je in karɓe shi saboda zan tafiya cikin dare wajen ƙarfe 1, ƙarfe 2. Na je na karɓa a wajen gari, na biya ta wata tasha na karɓa. Wallahi da na je na tarar da yara matasa malam, wannan yayi aski, wannan yana shan wiwi, wannan yana shan taba, kuma abun mamaki ga checkpoint na 'yan sanda a kusa da su. Ana ashar, ana kunna waya, ana jin kiɗa, ana kallon YouTube, ana waye, duk gaba ɗaya yaranmu ne wanda ya kamata wallahi yanzu suna hostels ɗinsu, suna jami'a ko suna makaranta, suna hadda Alƙur'ani. Duk gaba ɗaya 'yan tasha ne. Haka za su kwana suna wannan abun, washe gari kuma ba za su yi sallah asubahi ba, su zo suna bi suna tare tasha, ina ne, ina ne, hayya hayya, gaba ɗaya. Me yasa babu waɗancan mutanen a tashan? Ina tambayan ku ne, me yasa? Kaga ita kanta fa rayuwar nan fa in kana so ka ji daɗin ta fa sai ka mata seti. Ɗazu na gaya muku mu muka fi yawa a kurkuku, mu muka fi yawa a kurkuku. Insha Allah in ka ji hayya hayya barawo barawo an kama, kana duba za ka dan uwanka ne musulmi. Duk inda ake sace takalma a masallaci yaran mu ne musulmi. Duk inda aka je aka kwance rediyon mota ko aka kwance kaza, yaran mu ne musulmi. Why? Me yasa? Ga jami'o'in, ga makarantun, ga kaza. Akwai awamil kasira wanda zan yi bayanin su a ƙarshe, da su zan rufe. Annabi ya ce je ya koyo. To muna so yaran mu matasa su je su ma su ilimi, su koya. Annabi ya ce je nema, ya kuma je ya nemo, kuma ya amfanar da mutane. Ya koyo Sarayaniya, Yaren Sirayaniya a wata riwaya a kwana 15 ya koya a karmakalla. 15 days kawai ya je ya gama. Ka ji ƙwaƙwalwa mala, retentive memory. Ya gama da yaran. Mu kuma tun da aka haife mu ake mana turanci, har mu je mu jami'a mu je mu dawo ba mu gama koyon turancin nan ba. Shekara wajen 10 ko 20. Yakan zo ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takaddu idan an aiko. Ka san hikimar? Sukan iya turo wa annabi takaddu da yaransu, dole ya nemi cikin sahabbai wa za su karanta mai. Kamar kai ne baka je boko baka yi turanci baka tura ɗanka ya je ya boko ya turanci, saboda idan an zo ko na harkar business ko Allah ya rufa maka asiri zaka tafi ƙasar waje ko za a wani transaction na kuɗi ko za a wata harka an rubuta da turanci, ɗanka zai iya karanta maka. Wannan sahabin shine ya zo yake karanta annabi duk takardu idan an kawo, kuma shi yake rubutawa ya mayar da ansa, dan kada a aiko a ce a cikin musulmi ba masu ilimin. A wata riwaya aka ce kwana 17. Zaid bin Sabit ɗin nan aka ce yana da alhimmatul farida, himma ta daban, wanda da wahala ka samu matasa sun yi koyi da shi, sai dai kaɗan daga cikinsu. A cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka zo maganar jam'in Alƙur'ani, haɗa Alƙur'ani, kaga wannan Ƙur'ani izu 60, ai da a babbaje yake, a wawwatse yake. Aya kaza tana gidan wane, sura kaza tana gidan wane, aya kaza tana gari kaza, tana ƙauye kaza, gurin kaza da sauransu. Sayyidina Abubakar da ya zo zai yi aikin compilation na Holy Quran, wannan yaron Zaid bin Sabit din ya kira. Kaga amfanin matashi ya zama yana da ƙwaƙwalwa ko? Kaga amfanin matashi ya zama yana da karatu. Yace da shi innaka shabun aqilun la nattahimuka. Kai Zaid bin Sabit, kai yaro ne matashi, kana da hankali, ba ma tuhumar ka. Daman mun sani wa qad kunta taktubul wahya, ka kasance kana rubuta wahayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka zo kai mana wannan aikin. Haka ya bashi aikin. Duk wanda ya karanta Qur'ani yau ya tashi, Zaid bin Sabit yana da lada, dan da shi aka hada Qur'anin nan. Amma ina so ka je ka duba duk cikin jam'ul Alqur'an nan, duk su suka yi wannan aikin. Ka duba samara. Ashe idan matashi yayi ilimi yaya? Amma za ga mu gyaran mota ba mu ba ne, gyaran kwamfuta ba mu ba ne, gyaran waya ba mu ba ne, gyaran kaza ba, sana'o'i masu muhimmanci sai ga duk ba mu ba ne. Yanzu akwai wani birni daga cikin biranen na gaya muku akan babi na sana'a, billahi azimu dukkan birnin gabaki ɗayansa, duk inda zaka sai kwamfuta da ba shagon musulmi zaka je ka saya ba. Ka duba inda ake amfani da kwamfutoci, amma wallahi ba musulmi ba ne. Duk wanda zai je sai plumbing, kayan da zai plumbing ya aika kayan harkar ruwa, wallahi ba daga wurinsu ba ne, matasa ne amma yan kudu. Duk wanda zai je sai fanka, zai sai wutar lantarki, zai sai waya, zai sai kaza, wallahi malam zai je tarar da wasu ne ba musulmi ba ne. Akwai garin da, akwai jihohin da kujeru, kaga duk wanda ya je gida zai yi kujera ko ta gida ko ta waje ko duk wacce aka yi aurenta ai a mata kujera ko, to billahi azimu ga baki ɗaya jihar in dai za a sai kujera ba a wurin musulmi za a saya ba. Yadda ka san mu aka mana ba za mu iya yin wani abun ba, abun zai baka mamaki da bakin ciki da kuttu wallahi. Me muka iya mu? Me matasan mu suka iya? Shan wiwi. Shan wiwi. Me matasan mu suka iya? Bin 'yan siyasa ana bambadanci. Me suka iya? Saran 'yan uwansu. In siyasa ta zo matasa kowa da za ka tsaya ka bi statistically ka yi lissafin irin matasan da muke asara duk bayan shekara 4 in an zo siyasa, abin zai baka mamaki wallahi. In ka ji an fuda cikin wani an kashe, wallahi matashi ne musulmi a jigaliyar siyasa. Su ake ɗiba a titi su ta ihu, su hau su riƙe fasta, su riƙe adda, a ba su ƙwaya su sha. Wani mutum yana neman sanata ya zo yake gaya mai, ce ai malam abin da sai dai ku yi mana addu'a. Na ce wace addu'a ko za mu muku, wanda sai dai mu muku wa'azi. Ya ce wallahi malam ka ga dai gashi muna tare, in Allah ya so yadda insha Allah in dai za mu fita kamfen ɗin nan dole sai mun siyo ƙwaya bokiti bokiti muke zuba wa yaran nan su sha, sai sun kiɗima tukunna muke fita da su kamfen. Na ce yanzu dan Allah za ka sa ɗanka ya sha? Duk wanda ka gan shi a bakin windon mota yana ihu yana ɗura ashar, wallahi sai wane To wannan wanan da yake neman kujerar, 'ya'yansa suna Dubai, suna America, suna kaza. Bari in gaya muku ma, da an zo zaɓe ma gaba ɗaya iyalansu kwashe suke ma gaba ɗaya su fidda su daga ƙasar gaba ɗaya. Suna da visa, suna da passport ɗinsu kwata-kwata. Wannan abin da matasanmu suka iya kenan. A sa ka gaba da makoci da makoci saboda an samu bambancin jam'iyya, ka je ka kashe wane ko ka ƙone gidan wane kaza. Mu ya mu ta kashe kawukanmu, suna kallon mu suna dariya. Abu Musa al-Ash'ari ɗaya ne daga cikin matasa wanda gwamna ne a Kufa, makarancin Alƙur'ani. An ce sai da ya shekara 40 yana koyar da Alƙur'ani a masallacin Kufa. Kulle yau, kowace rana. Kar ka manta fa shine gwamna, ya riƙe gwamna. Abu Musa al-Ash'ari gwamna dai da kake ji, Abu Musa al-Ash'ari ya yi gwamna a Kufa. Amma wallahi sai dai shekara 40 ana lissafi babu ranar da baya kafa halka ya zo ya koya mutane Alƙur'ani. Matashi ne tun yana cikin yarintarsa. Sannan kuma ya tawallal hukum, shi yake hukunci, shi yake alƙalanci. Ku je ku duba tarihinsa ku ga hidimar da yawa addini. Habib ibn Zaid, Allah ƙara masa yadda, shi ma yana daga cikin manya-manyan matasa da ake buga misali da su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan aike shi. Wannan Habib ibn Zaid yana cikin matasan da manzon Allah ya aike su gurin Musailamatul Kadhabi, wannan mutumin da ya da'awar cewa shi annabi ne. Ya je wurin Musailama saboda matashi ne bai da tsoro, yana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadin rasulullah. Tunda shi Musailama bai yadda annabi ne kaɗai cikamakin annabawa ba, shi ma annabi ne. Sai Musailaman yake mayar da masa martani ya ce ka rinka cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musailamata rasulullah. Shi Habib ibn Zaid din yana faɗa, Musailama kuma shi ma yana faɗa. Habibu ya ce da shi ba zan ji ba, ba zan faɗa ba, kuma wannan shine abin da annabi ya ce in zo isar maka da shi. Duba tsaurin ido irin na Musailamatul Kadhabi, amma haka ya haƙura da yaron nan matashin nan. Ya zo kan mulkinsa, ya zo ƙasarsa, ya zo garinsa, yana cewa ba haka zaka je ba, cewa zaka yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musailamata rasulullah. Shi kuma yana annabi ya ce in ce maka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Haka aka yi ta yi har sai da aka zo aka kashe Musailamatul Kazzabi. Yana cikin waɗanda suka kai masa farmaki, alhamdulillah suka yi nasara akan shi. Dama duk wanda ya ce shi annabi ne, to annabi yana cewa a kawo min shi ko a raye ko a mace. Mus'ab ibn Umair, ashab al-mudallal al-mutaraf al-mu'attar, matashi Mus'ab ibn Umair, ambasadan farko da annabi ya fara turawa Madina ya buɗe ta, yaro ne matashi Mus'ab ibn Umair, ɗan gata, shi ya buɗe Madina da karatun Alƙur'ani. Mus'ab ibn Umair cewa aka gida gida yake bi yana koya wa mutanen Madina Qur'ani. Mus'ab ibn Umair yaro ne matashi ɗan gata, mahaifiyarsa mai kuɗi ce a garin Makka. Duk Makka ba yaro matashi da ya tashin saka riga a Makka gaba ɗaya irin Mus'ab. Duk Makka ba yaro matashi da ya tashin saka turare irin Mus'ab. Duk Makka ba yaro matashi da yake juya gari ake jinsa irin Mus'ab. Kwatsam Allah ya sa ya musulunta. Da ya musulunta mahaifiyarsa ce to ba kai ba kwabona, ba kai ba naira ta. Ya zo yana bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam imani shi. Wallahi malam aka ce Mus'ab ibn Umair nan sai da ya zamanto wallahi ya zo yana tafiya rigarsa malam kaga faci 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 ba za ka iya irgawa ba. Amma da a Makka idan ya bi titi ya wuce, bayan awanni sai ka yi ta jin kanshin turaren Mus'ab ibn Umair. Ka duba ibtila'i da Allah ya jarrabe shi. Mahaifiyarsa ta ce idan baka rabu da Muhammadu ba zan mutu. Ya ce wallahi ya umma law kanat laki mi'atu nafsin, wallahi ya mama in kina da rai 100 ya mama, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita har su kare gabaki ɗaya, billahi azimu ba zan bar bin Muhammadu ba. In taƙaice muku zance, da aka je yaƙin Uhud, Shine bodyguard ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana kai farmaki, ana kaza, ana shi yana nan Annabi yake bi, yana lura da waye zai kawo Annabi farmaki, shi ma ya kai mai. Ashabul Kahfi, ku koma cikin innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wannan duk matasa ne ga baki ɗaya. To daga cikin abu na ƙarshe za mu tsaya akai matsalolin matasa, akwai zaman banza, rashin aikin yi. Idan kuna so matasan ku su zama na ƙwarai, ku sama musu aikin yi. Duk wanda yake so ɗansa ya zama na ƙwarai, to ya keeping ɗinsa busy. Wallahi idan ka bashi lokaci, ko sakandare ya gama, kafin ya shiga jami'a, samu wani abu ka liƙa masa ya fara yi. In ka bari yayi wannan shekara ɗaya jirar result ko shekara 2, zai iya zama maka da wani abu. Wannan rashin aikin yasa mu muka fi yawa a cikin barayi, mu muka fi yawa a cikin fashi da makami, mu muka fi yawa a cikin kidnapping, mu muka fi yawa a cikin kaza da sauransu. Ba aikin, alfarag. Sannan kuma ilimin babu, ilimi ya yi kaɗan, jami'o'i sun yi wahala. Na farko jami'o'in sun yi kaɗan, na biyu kuma shigansu ya zama bala'i da tashin hankali. Mu da kanmu da kanmu mun kafa dokokin da za mu hana 'ya'yanmu shiga. Haka kurin wani professor ya zo ajiye gilas a nan gurin, no if it kire kaza kaza kaza, a haka yana zaune. Shi ba lokacin da ya karatunsa ba kyauta yayi. Kuma na rantse da Allah, in za a duba takaddun sakandaren wasu profesoshin, wallahi ba su kai yaran mu yanzu ci ba. Amma zai ta kafa doka, ya ta samar da arkala, obstacles da za su hana yaran su yi karatu, a kore su, a yi kaza, a yi kaza. Suna nan su suke cin moriyar jami'o'in, suke cin moriyar karatu, amma ba sa tausayin na ƙasa da su. Ana nan ana tunanin kawo tsare-tsare da za a hana 'ya'yan talakawa karatu. To muna da matsala. Nawa ne suke iya zuwa jami'a su je su biya? Idan a nan birni kuna da adadi kaza ba shiga ba, to 'ya'yanku na ƙauye fa ya za su shiga jami'a? Ka gaya mu. Na birnin ma sun gama shiga? Kowace jami'a yanzu, wata jami'a cikin manya-manyan jami'o'in nan, billahi azimu, candidate shekara guda ɗaya sai a samu mutum kusan 100,000 zai a due to su shiga wannan jami'ar, amma duka duka bai fi a ɗauki mutum 8,000 ko 7,500 ba. Wannan sauran dubu kaza ya za a yi da su? Zubar da su za a yi. Wani yaro ya ce, wallahi malam, sau tara ina neman jami'a na kasa samu. Da masu faɗuwa a JAMB, da wanda za su ci JAMB din sun ci har 200 ma ba su samu ba. Wani yana neman kaza, kuma wani course din kana so, yaron ya ci, ya cancanta, an yi jarabawar, amma bai da hanya, ba wanda zai ɗauke shi. Dole yaran mu su rinka zama a bakin titi suna barna. In yaro ya ga ba yanda zai, dole ya wanke bindiga ya je hau titi ya samu kuɗi. Kana hawa mota mai tsada yana kallon ka, ɗayanka sun je sun yi karatu yana kallo, makota sun je sun yi kaza, shi kuma yana zaune. Me yawa Allah zai ga akwai damuwa fa, dole ya find his way, ya nemi hanya. To wannan duk yana daga cikin matsaloli. Ga harkar shaye-shaye ɗin nan, a karamar kalla, ƙwaya, ƙwaya, wannan ƙwaya kan deliberately ake kawo mana ƙwaya arewa don a lalata matasan arewa. Ina gaya muku wannan, mun faɗa ko taron da muka yi kwanaki a Villa a gidan shugaban ƙasa da muka je, mun faɗa musu a gabansu, mun ce wallahi da gangan ake odar ƙwaya ana shigo da ita arewa don a lalata matasan arewa. Wasu ne suka ɗauki wannan kwangila kuma suna da manufa, saboda daga nan zuwa shekara 20, 30 duk sai an neme ku an rasa. Amma da ba mu san ƙwaya ba, amma yanzu matan aure ƙwaya, 'yan yara a makaranta ƙwaya, 'yan firamare ƙwaya. Wallahi kwanan nan sai da aka kama rahoto, wallahi yara 'yan firamare, billahi azimu malam, suna shan ƙwaya. Sun iya zuwa su je su ɗauko wani lemo su haɗa da tomtom, su haɗa su buga su buga, ya zama ƙwaya. Shikenan sai su yi ta buguwa, yaro ya ta bacci a makaranta. 'Yan mata a jami'a sun iya shan ƙwaya, in sun shiga damuwa sun sha ƙwaya. Matan aure ƙwaya da gangan, kuma dilolin ƙwayan nan an san da su, kar ku ce ba a san da su ba. Idan aka kama su, cewa zuwa suke shiga kotu su ɗauki lauyoyi suna kashe kuɗi, kuma a sake su, a sake ƙwayar. An san suwa suke sai da ƙwaya a Najeriya arewa, an san suwaye dilolin ƙwaya a arewa. Idan ana so yaran nan su daina shan ƙwaya, a kama dilolin, a hana sai da ƙwayar. Mutum zai tafi ƙasar waje je sayo ƙwaya ne? Yaron da abincin karyawa ma bai samu ba. To akwai wanda har bashi kyauta ma ake ba su. Wiwi, Da manufa ake mana. Shi yasa zaga ƴaƴanmu ne za gansu da aski, mutum yana tafiya yana dura ashar, yana tafiya yana bambadanci, ba abin da suka gani da ya ga alaji ko ya san shi ko bai san shi ba, bambadanci abin da ya iya kenan. Ba sa iya cin jarabawa in sun je jami'a. Deliberately ake, da gangan ake yi. Kuma wallahi azimu, wallahi azimu, duk wani shugaba da yake shugabanci a ƙasar nan ko yake da dama ya hana wannan abin bai hana ba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Kuma ai akwai 'ya'yanku, in kuna gani yanzu kun tsira, akwai jikokin ku ai, akwai tattaɓa kunnen ku ai. Yaro ya sha ƙwaya ya zo ya tsaya akan waya a titi, wallahi malam, junction, a bakin junction, yaran mu matasa idan an yi go-slow, an samu hold a hanya, wallahi yara suke fidda wuka su ce, "Alhaji, kawo wayarka." Akwai wata jiha akan gada aka samu hold on wata rana, an yi ruwan sama, kuɗin sai gashi yara sun fitar da makami malam, suna bi mota mota. Ya za ka yi? Ka kawo waya ko in soka man kashe ka. Wala malam, sai ga babban alhaji ya buɗe, ya sauke gilas, ya miƙa wayarsa, ya ɗaga, sun zuba a buhu. Haka suka yi. Wannan abu sananne ne. Akwai layukan da ba a isa a bi su ba in magariba ta yi a wasu garurukan, ba a isa a bi su ba, ana kwacen waya. An kashe mutane saboda waya. Wannan waya ba ta wuce 15,000 ba. Yaro ya sa wuka ya kashe ka, ya je kasuwa ya je sai da ita 2005. Inda suna da aikin da suke yi, inda an yi kaza an yi kaza za su yi. Kuma galiban sai sun bugu suke wannan, ba tausayi a cikin zukatansu. Harkar matasa ɗin nan tana da matsala gaskiya. Muna fatan Allah ya yi mana, Allah shiryar da mu. Kuma da Allah kowa ya riƙe gidansa, kowa ya riƙe al'ummarsa, kuma mu zama masu kishin al'ummar mu. Wallahi lokacin da na ce ni gidana kaɗai, ‘ya'yana kaɗai zan kula da su, ban taimaki sauran al'umma ba, to waɗancan da ka barin su za su taimaka wajen spoiling ɗin al'ummar, environment ɗin gaba ɗaya. Kuma wallahi idan kuka bar matasan nan ba ku ja su jiki kuka ɗora su akan hanya ba, sai sun hana ku yawo a garinku, sai sun hana ku hawa mota mai tsada, sai sun hana ku halartar tarurruka da ɗaurin aure, dan za su yi ta tsare ku suna kwata. Kuma duk wani criminal offense da ka sani, wallahi da su za a haɗa kai. Hakan iya samun baƙin ɓarayi su shigo su samo matasan ku, su nuna musu duk gidajen ku, sun sani, sun san inda iyalanku suke, sun san makwantanku. So ashe mu haɗu mu gyara waɗannan matasan shi ya fi mana alkhairi. Limaman juma'a su ba da gudunmuwarsu, 'yan siyasa su ba da gudunmuwa, masu hali masu kuɗi su ba da gudunmuwa. A ta program na jawo matasa kusa, a rinka karantar da su, hatta bokon a rinka jawo su, ana training ɗinsu, ana coaching ɗinsu. Wanda bai ci WAEC da NECO ba, a kira shi, ana lessons, a biya masa ya samu ya ci, a taimake shi, ko yan diploma ya je ya yi, ko ɗan NCE ya je ya yi. A ƙirƙiri jami'o'in nan a wadace. Kuna nan kuna zaune a arewa, a ƙaramar jiha a kudu sai ka tarar da jami'a guda bakwai, jihar da bata wuce local government biyu a cikin jihar ku ba. Sun fi mu yawan jami'o'i. Mu nan sai ga jiha katuwa gaba ɗaya jami'a ɗaya ce, da ƙira ke shiga. Su ko suna da private universities da yawa. Mu ko tunanin mu ƙirƙiro jami'o'in ma don yaran mu su shiga su yi karatun ma babu tunanin. Ya za a yi yaran mu su gyaru? Su ba su je masallaci ba, su ba su je kasuwa ba, su ba su je kaza ba. To ka gaya mu ina za su je? Dole su rinka yin ta'addanci. Kuma da gangan ake musu wannan saboda a yi amfani da su idan an zo siyasa. In duk suka zama mutanen kirki, wa zai hau bakin windon mota ya zage-zage? In suka zama mutanen kirki, waye zai zo ya saci ƙuri'a? In suka zamanto mutanen kirki, wa zai je tada hayaniya ya hana a yi zaɓe? Suna sane suke barin yaran nan suna cikin wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا